Ɗabi'a, ku komar da kawunanku zuwa ga neman tabbacin abubuwa, gaskiyarsu ko rashin gaskiyarsu, kuma ku kama baki daga faɗin duk abin da ba ku sani ba, saboda ita ce salama, ita ce mafita. A magabata managarta, Allah ya daɗe musu rahama, suna jin tsoron magana ba da ilimi ba, ba a kan sun santa ba, kuma tsoro mai tsanani. Saboda haka ba su yin magana sai abin da suka tabbatar, saboda mutum na iya magana kuma wannan magana ta sabbaba masa tuzgawa a cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lallai bawa yana iya magana da wata magana wadda yake akwai hushin Allah a cikin maganar, amma lokacin da yake wannan magana hankalinsa baya kan maganar, kafin ya tantance sai wannan magana ta tuzga da shi a cikin jahannama. Bayan Allah, kada ku manta cewa za ku tsayo a gaban Allah, kuma za a yi muku bincike, a yi muku hisabi a cikin dukkan abin da kuka faɗi, a ƙarami ne ko kuka aikata ko babba ne. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi cewa rana za ta zo wadda harshenku ko halasanku da hannayenku da kuma ƙafafunku za su ba da shaidar abin da kun kai da su a duniya. Duk abin da ka yi, duk magana da ka yi a duniya, harshe zai tsaya shi faɗa ma Allah, ni an ka ce kaza da ni. Ga baki.